Babu ko shakka za mu ɗan tattauna akan wasu abubuwa guda biyu akan wannan watan na Ramadan. Na farko shine za mu bayana akan wasu al-ahadith mashhura wanda ke dukkaninsu da'ifai ne. Hadisai ne wanda suke sun bai cikin bakunan mutane, amma ba su inganta ba daga Annabi Muhammad. Wasu su ma na ƙarya ne kaɗai, an jingina su ne ga Annabi Muhammad. Wasu kuma ƙirƙira an kai an kalaka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake wannan al'amari, babu ko shakka ulama na sunna rahimahumullahu ta'ala sun yi gatse mai yawa akan al'ummar musulmi akan jingina hadisai da'ifai daga Annabi Muhammad. Bal ma shi Annabi Muhammad, hadisai sun zo mutawatirai da gare shi cewa duk wanda ya danganta ƙarya gare shi, ya gangancin ƙarya ga Annabi Muhammad, ya tanadi masaukinsa a cikin wuta. Wannan hadisin da mun san shi, hadisi ne da sahabban Annabi Muhammad masu yawa sun karoto shi, da yake cewa: "Man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Duk wanda ya ƙarya garin da gangan ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya tanadi masaukinsa a cikin wuta. Wannan hadisin ka same shi a cikin Sunan Ibn Majah, Sahih Sunan Ibn Majah, Sahih Sunan Nasa'i, haka ma a cikin wato Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa, littafi na Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, haka ma da Sahih Jami' Sahih Targhib wa Tarhib, Mu'jam al-Kabir, littafi na Imam Tabarani, Musnad na Imam Ahmad bin Hanbali, littafan sunna masu yawa, inda wannan hadisin ya kai haddi na tawaturi, in ji ulama sunna, malamai masana hadisan Annabi Muhammad rahimahumullahu ta'ala. Haka ma da hadisai mawdu'ai, wa'inda hadisai ne na ƙarya kaɗai, malami ne da tsaya ya shirya hadisai da ƙarya kaɗai ya jingina ga Annabi Muhammad. To dukkaninsu ba abun da ya inganta a sunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misali, a cikin littafin da ake ce ma Al-Hadith ad-Da'if wa Hikm al-Ihtijaj bihi, littafi ne na Dr. cikin da katin da gare mu Abdul Karim, Allah shi kara masa imani da bai sunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka ma a cikin irin Ma'alim Sunan, haka ma da irin su cikin wato Qamusul Muhit da su Bahar Muhit, littafan nan suna bayani akan wato hukuncin wato kafa hujja da hadisi da'ifi da hadisi mawdu'i. So dukkaninsu gabaki ɗaya ba abun da ya inganta daga Annabi Muhammad. Wannan ita ce fahimta ta Sheikh Abi Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah. Haka cikin Sai Targhib Tarhib a mujallar farko yake bayani kan wannan. Haka ma a Sheikh wato Salih ibn al-Uthaymin rahimahullah, shi ma wannan ita ce fahimtar shi. So a Sheikh Abdul Aziz bin Baz, Allah ji kansa musu rahama, duk fahimtar su ce. Kafin a kuma ga wa'incan malaman suna na farko, bai halasta ba a jingina hadisi na ƙarya ga Annabi Muhammad. Ita ce fahimtar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi da ɗalibinsa Ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullah. Malamai masu yawa suke bayani akan cewa hadisi, in dai an ka ce wannan hadisi da'ifi ne, hadisi na ƙarya, wannan bai inganta ba a jingina shi ga Annabi Muhammad, la fi fadail a'mal wala fi a'mal shar'iyya. Bai halasta ba cikin ayyuka na falala ko kuma ayyuka wato na shari'ar musulunci. Aikin da za a kwadaita da mutane su aikata shi don su samu wata falala, su samu lada a wurin Allah maɗaukin sarki, su haramun ne a yi aiki da wannan hadisin in dai da'ifi ne. Malamai suke cewa ma ana amfani da sirri na tamrid, sirratu tamrid, irin cewa an ce Annabi Muhammad ya ce, ko an ambata ana cewa Annabi Muhammad ya ce. Kaga idan ka ce wannan, kai ba kai ka jingina shi ga Annabi Muhammad ba, ka jingina ne ga wanda ɗauko shi ce Annabi Muhammad ya ce. So daga cikin su ana amfani da hadisai masu yawa wanda zamu diba a cikin Dalilul Anam fi Ahkamis Siyam, littafi na Rafiq Mu'min, Allah shi kara masa imani, wani malami na cikin malaman sunna, ya ɗan rubutu akan wato Dalilul Anam fi Ahkamis Siyam, hukunce hukunce na azumi, a shafi na 22 yake cewa: ahadithu mashhura lakinnaha da'ifa aw mawdu'a. Hadisai ne shahararru waɗanda sun yawa cikin bakunan mutane, an san su, sai dai hadisan da'ifai ne ko kuma kasance mai ƙirƙirarru ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisa ga wannan yake cewa: yuraddidu kathirun min almuslimin, bal hatta min alwa'az, ahadithun bi khusus shahr Ramadan wa fadailihi, illa annaha da'ifatun aw mawdu'a, nadhkuru ahammaha. Yake cewa wannan yakan kasance cikin kwakwalen da yawa cikin musulmai, kai hatta cikin masu wa'azi ga addinin musulunci, cikin malamai masu yawa suke kama ambaton hadisai da'ifai ko kuma mawdu'ai ga sha'anin watan Ramadan, wanda shine watan da muke fuskanta. Yake cewa kuma babu ko shakka wannan bai inganta ba daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin su akwai hadisin da ake cewa wai Annabi Muhammad ya ce: "Sumu tasihhu", Ku yi azumi za ku samu lafiya. So duk inda ka ji wannan hadisin, wa huwa min haythul ma'ana sahih. In ka dibi wannan hadisin da yake, za a ce ma'anahu sahihun, ma'anarsa ingantatta ce, ta inganta, domin azumi kan ƙara lafiya. Amma dai a jingina shi ga Annabi Muhammad, a her wannan bai inganta ba daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko da ma'anar shi mai kyau ce, ba a cewa Annabi Muhammad ya ce, in ji malaman sunna. Suke cewa in ka dibi wannan ma'ana, wannan hadisin sahih, illa annahu hadisun da'if, sai dai fa hadisi na da'ifi, bai inganta ba. Da'afahu al-Iraqi, al-Imam al-Iraqi cikin malaman sunna ya ce wannan hadisin da'ifi ne. Haka ma da al-Imam al-Munawi a cikin Faidul Qadir, haka ma da al-Imam al-Uqayli shi ma cikin malaman sunna suke cewa wannan hadisin bai inganta ba daga Annabi Muhammad. Haka ma da Abi Abdurrahman Asad Sunna al-Humam Muhammad Nasiruddin Albani, shi ma yake cewa wannan hadisin da'ifi ne. Haka ma al-Imam Sagani da almamu abin gafatuni da almamu Shaukani, malaman suna masu suke cewa wannan hadisin bai inganta ba, hadisin mawdu'in, hadisi ne na ƙarya an ka jingina ga Annabi Muhammad. Duk inda ka ji hadisin da an ka ce ku yi azumi don ku samu lafiya, bai inganta ba daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai dai ma'anar shi mai kyau ce, in ji malaman sunna. Haka ma hadisi na biyu da ake cewa wai ana cewa Annabi Muhammad ya ce awwalu shahr Ramadan rahama wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Cewa wai ana cewa Annabi Muhammad ya ce farkon watan Ramadana rahama ce, tsakiyar shi kuma gafara ce, ƙarshen shi kuma ‘yanta bayi ne daga wuta, aka cewa Annabi Muhammad ya ce. So ko shi wannan hadisin, ji malaman sunna suke cewa halar hadith qala anhu al-Imam al-Uqayli fi ad-du'afa. Imam al-Uqayli littafin da ake cewa ad-Du'afa al-Kabir yake cewa la asla lahu, wannan hadisin bai da asali daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ce farkon Ramadan rahama ce, tsakiyar shi kuma maghfira ce, wato gafara ce wurin Allah, haka ma ƙarshen sa wato ‘yanta bayi ne daga wuta. Hadisin bai inganta daga Annabi Muhammad. Wa qala anhu al-Imam al-Albani fi al-Jami'i hadisun da'ifun jiddan. Muhammad Nasiruddin Albani a cikin Sal Jami'i ke cewa wannan hadisi ne da'ifi jiddan kuma ƙwarai, hadisi ne da bai inganta ba daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka ma a cikin Silsilatul Ahadith da'ifa wal Mawdu'a yake cewa hadha al hadith hadithun munkarun, hadisi ne munkari. Wa qala anhu Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini, shi ma yake cewa hadithun batilun, hadisi ne wannan batacce, bai inganta ba kenan. Illa annani aqulu, sai da shi wannan malamin Rafiq yake cewa annani aqulu anna shahr Ramadan laysa awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Ni ban cewa wannan hadisin na Ramadan, wannan hadisin aka cewa farkon Ramadan rahama ce, tsakiyar shi kuma gafara ce, ƙarshen shi kuma in ta bayi ne daga wuta, yake cewa bana cewa anna shahr Ramadan laysa awwaluhu rahama, wata Ramadan ban cewa wato farkon shi rahama ne, a farkon Ramadan rahama ne, haka ma tsakiyar shi kuma magafira, sannan ƙarshen shi kuma me in ta bayi ne daga wuta. Bal kulluhu, sai da shi Ramadan gabaki ɗayansa rahmatur rahama ne, wa kulluhu maghfira, kuma dukkan wata Ramadan gabaki ɗayan shi gafara ce daga wurin Allah, haka ma wa kulluhu itqun minan nar, kuma dukkanin shi yan tabayi ne daga wuta. Haka an ka samu hadisi daga Abi Hurairah, daga cikin sabon Annabi Muhammad, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, haqiqa manzon Allah ce idza kana awwalu lailatin min shahr Ramadan, idan daren farko na Ramadan ya kasance, suffita shayatin, za a daure shaɗanun aljannu, wa maradatul jin, haka ma da marada cikin aljannu. Wannan ke ishara ga dukkan wanda karanta littafin da an rubuta akan alamul jinn shaitan, littafi na Dr. Ashqar, Allah ya ji kanshi mashi rahama, suke bayani akan kashe-kashen aljannu. Aljin, wannan kalma ta dukkan mutlaqan dukkanin su aljannu, sai dai cikin aljannun kala-kala ne, akwai shaitanu cikin su, sa'an nan akwai marada cikin su, kangararru cikin su kenan, sa'an nan akwai afari cikin su, sa'an nan akwai iblis wanda shine ugon su gabaki ɗaya. So ba laifi ba ne cikin wannan ƙasa mu cikin Ramadan a samu aljanu su tashi. Kaga abin da Annabi Muhammad ya ce za a daure shaɗanun aljannu, haka ma da marada kangararru cikin su, amma afarit an daure su? A'a, ba daure su ba. So har idan kaga aljanu sun tashi cikin Ramadan, wannan hadisin na Annabi Muhammad ingantacce ne, babu tuka garwara gare shi. Wa guliqat abwabun nar, kuma za a kulle kofofin wuta, falam yaftah minha baban, ba a sake buɗe wata ƙofa cikin su. Wa futahat abwabul janna, za a kofofin aljanna, falam yughlaq minha baban, ba a kulle kowace ƙofa daga cikin su. Wa yunadi munadin, wani mai kira zai kira ce ya baghi alkhair, ya kai mai neman alkhairi, mai son alkhairi, aqbil, ka fuskanto Ramadan ya zo, ka dinga aikata aikin alkhairi. Wa ya baghi shar, kuma ya kai mai nufin sharri, a ƙasar, ka gajarta sharrin da kake yi. Duk mummuna aikin da kasan kana aikatawa ka daina, ka rage cikin Ramadan. Walillahi itaqa'u minan nar, kuma Allah yana yanta bayi daga wuta. Wa zalika kullu laila, Kuma wannan 'yanta da zai yi a cikin kowane dare. Kaga wannan ya inganta daga Annabi Muhammad. Rawahu Tirmidhi wa Ibn Majah. Wannan hadisin al-Imam Tirmidhi da al-Imam Ibn Majah sun karoto shi a cikin sunan nasu. Wa sahahul Albani, haka ma Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta wannan hadisin. Kaga ya inganta kenan. Amma har idan ka ji hadisin da yake cewa farkon Ramadan rahama ne, tsakiyar shi kuma wato maghfira, gafara ce daga wurin Allah, ƙarshen sa kuma 'yanta bayi ne daga wuta, bai inganta ba. Kadai wannan shi kadai inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na uku kuma ake cewa Annabi Muhammad ya ce inna Allah azza wa jalla fi kulli lailatin min Ramadan 600 alf itqin minan nari. Ake cewa lalle Allah madaukin sarki mai girma ɗaukaka fi kulli lailatin min Ramadan, a cikin kowane dare na Ramadana, wato yana da atiqin minan nari 600 alfin, yana 'yanta mutum 6,000 daga wuta. Kaji irin wannan hadisi ya kasance ya shahara cikin bakunan mutane. Sai ake cewa Annabi Muhammad ci gaba da cewa fa idza kana akhir lailatin, idan kasance a ƙarshen dare, a'taqa Allahu bi adad kulli ma mada, Allah zai sake inta dukkanin adadin wanda sun ka gabata da an ka inta 60,000 innan, Allah zai sake inta irin su kuma. So wannan hadisin shi ma bai inganta daga Annabi Muhammad. Wa hadha alhadith qala anhu al-Imam al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman. Cikin malaman sunna, malamin hadisi Imam Baihaqi yake cewa cikin Shu'ab al-Iman hadithin mursalun, hadisi ne mursali, wa huwa da'if, kuma hadisi ne da'if. Duk inda ka samu hadisi mursali, hadisi ne da'ifi, in ji malaman sunna masana hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala anhu al-Imam Ibn Hibban al-Busti, yake cewa shi ma la asla lahu, wannan hadisin bai da asali daga Annabi Muhammad. Haka ma al-Imam Albani a cikin Da'if at-Targhib yake cewa hadithun da'ifun, hadisi ne wannan mai rauni. ولكن الصحيح أن لله عتقاء في شهر رمضان في كل ليلة. Sai dai abun da inganta daga Annabi Muhammad shine lalle a cikin kowane dare na Ramadan Allah yana inta bayi daga wuta bi a'dadi, ga wasu adadukan da la ya'lamuha illa Allah subhanahu, ba wanda san sai Allah. Cewa 60,000, wannan bai inganta daga Annabi Muhammad. Allah yakan inta, amma wa ya sani? Ka ce dubu nawa ne kadai? La, wannan bai inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka ma an ka samu hadisi daga Abi Hurairah, ɗaya daga cikin sabon Annabi Muhammad, anna Rasul sallam qal, manzon Allah ya ce walillahi itqa'u minan nar, lalle Allah yana inta bayi daga wuta, wa zalika kullu layla. Haka ma wannan ya kasance ne a cikin kowane dare na Ramadan. Wannan hadisin ingantacce ne daga Annabi Muhammad. Tirmidhi ya rawaito shi da Ibn Majah, haka ma Albani ya inganta shi. Haka ma in ka samu hadisi daga Jabir dan Abdullah, ɗaya daga cikin sabon Annabi Muhammad, Allah shi kara masa yadda. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce inna lillahi inda kulli fitrin itqa'a wa dhalika fi kulli layla. Lalle Allah yana inta wasu bayi daga cikin bayansa a wurin buɗe baki daga wuta. Lalle duk inda an ka zo wurin shan ruwa, wurin buɗe baki, Allah yakan inta wasu bayansa daga wasu bayi daga cikin bayansa daga wuta. Wannan kuma ya inganta daga Annabi Muhammad, kuma a cikin kowane dare. Kaga wannan hadisin shi ma rawahu Ahmad, Ahmad rawaito shi, wato Ibn Hibban da Ibn Hibban a cikin Sahih nashi, haka ma da Ibn Majah, wa sahahu al-Albani, Albani ya inganta wannan hadisin. Wato kenan shi ma ya inganta daga Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Haka ma an ka sake samu wani hadisi shi ma daga Jabir, Allah shi kara masa yadda, yake cewa inna lillahi itaqa fi kulli yawmin wa lailatin li kulli 'abdin minhum da'watun mustajaba. Lalle Allah madaukin sarki yake yana yanta wasu bayi daga cikin bayansa a cikin kowane dare da kuma cikin kowane yini na Ramadan. Likulli abd da'watun mustajaba. Lalle kowane ba daga cikin bayan Allah a cikin Ramadan Allah yana karɓar masa addu'a shi. Ishara akan cewa wato da'atu sa'im mustajaba, addu'a wanda ke azumi karɓaɓɓiya ce. Wannan ke shara akan cewa bayan an sha ruwa, ka sha ruwa kenan, sai ka yi addu'a. Lalle dukkanin abin da ka roƙa wurin Allah maɗauki saki, Allah zai amsa maka. Kuma kaga shi ma na hadisin Ahmad ya rawaito shi, haka ma Albani ya inganta shi wannan hadisin. Hadisi na huɗu da ake kafa hujja da shi cewa hadisi na da'ifi ko mashhuri wurin mutane, hadisin da ake cewa wai Annabi Muhammad ya ce idza kana awwal lailatin min shahr Ramadan, idan daren farko na Ramadan ya kasance, nazara Allahu ila khalqihi, Allah zai duba zuwa ga halittunsa. Wa idza nazara Allahu ila abdin, idan Allah dubi wani bawa wanda yake lam yu'adhibahu abadan, wato idan Allah dubi wani bawa cikin bayansa, lam yu'adhibahu abadan, Allah ba zai taɓa azabtar da shi ba har abada. Walillahi fi kulli yawmin alf alf atiqin minan nar, kuma cikin kowane ne Allah na yanta bayi miliyan 1 kenan, alf alfin, wato bayi miliyan 1 Daga wutar jahannama. Fa idza kanat lailatu 29, idan kasance dare na 29 na Ramadan, a'taqa Allahu fiha mithl jami'a ma ataqa fi shahri kullihi. Allah zai sake yanta duk misali irin yawan wa'inda yanta a cikin dukkanin watan, wannan watan. So wannan hadisin ji malaman sunna, wa hadha alhadith hadithun mawdu'in, hadisi ne ma na ƙarya, kikkira shi an kai ga Annabi Muhammad, kama bayyana al-Imamu Ibn al-Jawzi, kamar yadda Ibn al-Jawzi ya bayyana wannan a cikin al-mawdu'at nashi. Mawdu'at littafi ne na Ibn al-Jawzi, yana cikin malaman sunna, mai littafin Talbis Iblis da sauran littafan sunna. Haka ma wal Imam Mushaukani fil Fawaid al-Majmu'a, a cikin Fawaid al-Majmu'a Imam Shaukani yake cewa wannan hadisin shi ma mawdu'i ne. Haka ma al-Imam al-Albani a cikin Da'if at-Targhib at-Tarhib wa Silsilat al-Ahadith ad-Da'ifa al-Mawdu'a suke cewa hadisin bai inganta ba daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Haka ma hadisi na shine innal jannata la tukhbiru wa tuzayyinu min al-hawl ila al-hawl lidukhul shahr Ramadan. Wai ake cewa Annabi Muhammad ya ce lalle aljanna tana ba da labari, la tukhbiru wa tukhbiru wa tuzayyinu min al-hawl ila al-hawl, tana ba labari, sa'annan kuma takan yi kawa ita aljanna daga shekara zuwa shekara, lidukhul shahr Ramadan, saboda shiga watan Ramadan. Kaga hatta da aljanna wai ta kasance tana cin ado kenan, take cin ado, sa'annan tana kawa saboda shigo watan Ramadan. Fa idza kanat, wato awwal lailatin min shahr Ramadan, idan daren farko na Ramadan ya kasance ya shigo, habat rihun min taht al'arsh, za a samu wani kamshi ya ɗauko daga al'arshin Allah madaukin sarki, ƙarƙashin al'arshin Allah. Yuqalu hal mathira, ana ce mashi wannan wai mathira. Qal, sai aka ce Annabi sallam ya ce walillahi azza wa jalla fi kulli yawmin min shahr Ramadan inda al-iftar alf alf atiq min an-nar kullihim qad, wato kullum qad istajibun qad tawjibun nar. Cewa ake wai kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin wannan kuma idan daren Ramadan ya shigo, cikin kowane na Ramadan, Allah madaukin sarki a wurin buɗe baki yakan yanta bayi miliyan 1 daga wuta dukkaninsu, wato qad istajibun nar, wato nar, wato Allah madaukin sarki mai ya kasance ya kaddata musu shiga cikin wutar jahannama, amma sanadi wannan kuma sai Allah ya yantar da su. Fa idza kana akhir min shahr Ramadan, idan aka samu yini na ƙarshen Ramadan ya kasance, ataqa Allahu fi dhalika al-yawm, Allah zai yanta a cikin wannan yinin bayansa bi qadari wato ma ataqa min awwal shahri ila akhirih, a gurgurdan misalin wa'anda yanta daga farkon wata har zuwa ƙarshen sa. Wa hadha al-hadith shi ma qala anhu al-Imam Ibn al-Jawzi fi al-Ilal mutanahiya. Al-Imam Ibn al-Jawzi yake cewa a cikin al-Ilal mutanahiya, cikin littafinsa, la yasihhu, wannan hadisin bai inganta ba. Wa qala anhu al-Imam, wato al-Imam al-Albani cikin Da'if at-Targhib yake cewa hadisun mawdu'in, hadisi ne na ƙarya kadai, bai inganta ba shi ma daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisin da ake cewa kuma hadisi na wato shidda shine ake cewa Annabi Muhammad ya ce law ya'lamul ibad ko ibadu ma fi Ramadan, da bayi sun san abin da ke cikin watan Ramadan, latamannat ummati an yakuna Ramadan sana kullaha, da al'ummata sun yi guri, sun yi fatan ya kasance Ramadan cikin shekara ga baki da kowane watan Ramadan ake azumin watan Ramadan ne ga baki ɗayansa. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce min Khuza'a, daga cikin kabilar Khuza'a, hadithna bihi, ka ba mu labari game da shi. Qala, sai ce innal janna, haqiqa aljanna, tazayyana, tana yin kawa Ramadan, saboda shigo wata Ramadan, min ra'as al-hawl, daga kan shekara, ila hawl, daga shekara, ma'ana daga shekara zuwa shekara aljanna takan yi kawa saboda shigo wata Ramadan. Hatta idza kana awwal min Ramadan, har idan kasance an ka samu farkon yini na Ramadan, habat rihun min taht al-arsh, za a samu na alƙamshi daga ƙarƙashin al'arshin Allah ba sai taso, fasuffiqat warqul janna, sai a samu dukkanin wato warqul janna, ganyayen aljanna ga baki ɗayansu za su kasance mi sai suka kaɓe ga baki ɗayansu. Fa yanzul hur al'ain ila zalika, sai hurul ain, matan da Allah ya tanadi cikin aljanna, sai su duba zuwa ga wannan. Fa yaqulna, sai su ce ya rabbi, ya ubangiji, ij'al lana min ibadika fi hadha ash-shahr, min ibadika fi hadha ash-shahr azwajan tuqirru a'yununa bihim. Ya Allah, ka bamu cikin bayanka cikin wannan watan wa'anda za su kasance mai mazaje gare mu, wa'anda tuqirru a'yununa bihim, idanunmu za su samu mai jin daɗi da sanyi sanadiyar su, wa tuqirru a'yunuhum bina, sa'annan kuma idanun su samu sanyi gare mu. Qala, sai wai Allah suke ce fama min abdin yasumu Ramadan, babu wani bawa da zai azunta azumin watan Ramadan, illa zuwija zawjatan min al-hurul ain, sai face an aura mishi mace daga cikin matan hurul ain, fi khimatin Fi khimatin min dardin ma mujawwafatin mimma na'at Allah azza dalla hurun maqsuratin fil khiyam ala kulli imra'atin 70 hallatan laysa fiha khullatun ala lawn al-ukhra. Cewa cikin wannan Allah muskimi duk wanda ya azumin Ramadan, Allah muski zai daura mashi ɗaya daga cikin, Allah zai daura mashi kowanne namiji da ya azumin Ramadan, Allah zai aura mashi mata daga cikin matar hurul ain. Ake cewa wai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce fi khimatin min dardin mujawwafatin mimma na'at Allah, a cikin ta siffa da Allah madaukin sarki siffanta su, su ne a cikin sautu wato Rahman kenan, hurun maqsuratun fil khiyam ala kulli imra'atin 70 halla. Ga kowace mata cikin matan hurul ain za a yi mata kawa da kaya kusan 70 halla, kaya kusan so 70, kawa so 70, laysa fiha hullatun ala lawn al-ukhra, wanda ka kowanne kaya daga cikin wa'annan kawan da an kai mata bambancin su da bayaki. To wa hadha al-hadith qala anhu Imam Ibn al-Jawzi shi ma a cikin mawdu'at hadithun mawdu'in, hadisin da ƙarya, bai inganta ba daga Annabi Muhammad. Wa qala anhu wato al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani shi ma ce wannan hadisin wato a cikin al-Matalib al-Aliya da'ifun jiddan. Wa qala anhu Imam Shawkani shi ma ce a cikin littafin shi da ake cewa Fawaid al-Majmu'a hadithun mawdu'in, hadisin da ƙarya. Wa qala anhu al-Imam al-Albani fi ad-da'if al-targhib wa tarhib hadithun wato mawdu'in, hadisin da ƙarya. Wannan kenan. Haka ma an ka samu wani hadisi shi ma na bakwai wanda ake jingina shi ga Annabi Muhammad, ake cewa wai Annabi Muhammad ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, qad adallakum shahrun azimun, tabbas wani wata mai girma ya lulluɓe ku. Wa man taqarraba fihi bi khaslatin min alkhairi, duk wanda azumin Ramadan ya wato ya kusanto shi yana cikin wata ɗabi'a cikin ayyuka na alkhairi, kana kaman wato kana kaman adda faridatun fi ma siwahu, ya kasance kamar wanda ya yi wata farilla ne daga cikin farillu waɗanda ba azumin Ramadan ba. Wa man adda faridatan kana kaman adda 70 farida, haka ma duk wanda ya wani farilla ya kasance kamar misalin wanda ya yi a farilla 70 fi ma siwahu a cikin watan Ramadan wanda ba cikin watan Ramadan ba. To shi ma fa wannan hadisin malaman ba su bar shi ba, sun ka ce wannan hadisin da'ifi ne. Daga cikin su akwai Ibn Hajar Asqalani a cikin Talkhis al-Habir yake cewa hadisin da'if, hadisi ne wato mai rauni. Haka ma Albani shi ma a cikin Taqdim Mishkatul Masabih yake cewa hadisin da'ifin jiddan. Haka ma cikin malaman sunna, malamin da ake cewa Al-Imam Al-Albani mun san shi, a cikin ad-da'ifa yake cewa hadisin munkarun, hadisi ne munkari, bai inganta ba daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai dai walaysa ma'ana da'afa hadha al-hadith anna al-ajr laysa mudha'afan, sai dai cewa wai cikin ma'ana wannan hadisin ba ana nufin cewa ba wai lada a cikin Ramadan idan kai aiki ba a linka ta, a ba haka ba ne. Ana linka aikin mutum, aikin da kai na alkhairi akan linka lada a cikin Ramadan. Bal inna Allah yudha'afu, sai dai Allah madauki saki yana linka alhasanat fi Ramadan, ayyukanka na alkhairi in ka ce lada 10 ake baka dan kana aikata misali wannan aikin, to za ka ƙara. Masalan mun san hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad a cikin Ibn Majah, a cikin silsilar hadisi da'ifa, littafai masu na sunna, Annabi Muhammad yake cewa duk wanda karanta harafi ɗaya cikin littafin Allah za a rubuta mishi lada 10 ko? So idan lada 10 ne wannan, idan Ramadan ya shigo za a linka ta, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ghayruhu ila 700 dhifan, har zuwa ga linki 700. Wannan kuma wa ajru siyam yanfarid bi ilmi thawabihi, kuma lada azumin Ramadan la azumi kuma takan kaɗai ta ne kaɗai da sanin ladarsa. In ka san in kai wannan aiki za baka lada kaɗai za a baka ne. Wa tad'ifi hasanati, haka ma da linka kyawun ayyuka wanda ke yin su shine subhanahu wataala Allah madaukaki. An samu hadisi daga Abi Hurairah, yana daga cikin sabon Annabi Muhammad, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallam ya ce kullu amal ibn adama yudha'afu alhasanatu ashru amsalha ila 700 dhifin. Lalle dukkanin cikin ayyukan ɗayan Adam gabaki ɗayan su ana linka ladarsu har zuwa ga linki 10, shine ashru amsalha ila 700 dhifin, har zuwa ga linki 700. Wannan kuma inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qala Allah azza jalla, Allah mai gima ɗauka yake cewa illa sawm, in bancin azumi. Wato dukkanin ayyukan ɗayan Adam ana linka ladarsu zuwa linki 10 ko har zuwa ga linki 700, in ji Annabi Muhammad. Sai Allah yake cewa illa sawm, in bancin azumi, fa innahu li, domin shi azumi nawa ne ni Allah madaukin sarki, wa ana ajzi bihi, kuma ni nake saka da shi.
Kaga cikin gabaki ɗaya kowane aiki an faɗa lashe in bancin mai azumi. Shi kan as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi na wane kuma ni nake saka shi, in ji Allah madaukin sarki. Ya da'i shahwatahu, dan adam zai bar shawar shi, wa ta'amahu, haka ma da abincin shi. Zaka bar tara da iyalinka, zaka bar cin abinci, min ajali, sanadiyata, bisa ga wannan ni kuma zan baka ladan ni kadai na ajala ta gare ni. Amma har idan ka ji an ce ga lalata azumi, duk inda ka samu hadisin bai inganta ba daga Annabi Muhammad. Wannan hadisin Muslim ya rawaito shi. Sa'annan kuma cikin hadisin da ake jingina ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na ƙarya da kuma da'ifai, shine hadisin takwas. Wannan ake cewa Annabi Muhammad ya ce: shahar Ramadan shahar ummati, azumi wata Ramadan azumi wata ne na al'ummata, tarmudu fihi dhunubin, ana kakaɓe zunubansu, zunubansu suna wato mutuwa cikin Ramadan. Fa idza samahu abdu muslim, idan ba musulmi azunci wannan watan, walam yakdhib, bai ƙarya ba cikin wannan watan Ramadan, sa'annan walam yaghtab, kuma bai giba ba, baka gibanci ka ci naman kowa ba, wa fitruhu tayyib, haka ma wurin buɗe bakin shi a halas ne, kharaja min dhunubihi kama takhruju al-hayyati min salkhiha, haka ma zunubansu za su fita gare shi kamar yadda wato alhayya, ƙwaya take fita daga cikin mi zangar abin ga cikin wato kokonta kenan. Kamar yadda ƙwaya ke fita daga cikin kokonta, cikin inda take rufe, haka za a gafta mishi zunuban shi. Ake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce. So wannan hadisin shi ma al-Imam al-Albani a cikin Silsilatu Da'ifa yake wa Da'if at-Targhib yake cewa hadithun da'ifun jiddan, hadisin ne mai rauni. Wannan hadisi ne wanda bai inganta ba daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa min al-jadir bi dhikri annahu qad thabata fi ahadith ukhra sahiha. Sai dai na cikin da kamata mu san da su cewa an samu hadisai sun inganta wasu daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, anna shahr Ramadan, cewa watan Ramadan, tukaffir fihi dhunub, ana kankar zunubai sanadiyan shi, wal khataaya, da kurakurai. Fa an Abi Hurairah, hadisi ya zo daga Abi Hurairah, daga cikin sabon Annabi Muhammad, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, haqiqa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce: man sama Ramadana, duk wanda ya azumci watan Ramadan, imanin wahtisaban, yana mai imani da Allah da cewa kuma Allah ya wajata wannan watan, saboda hadisai sun inganta daga Annabi Muhammad, irin hadisi na Abdullahi bin Umar da yake cewa buniyal Islam ala khamsin, daga cikin su akwai wasomi Ramadan, da azumin watan Ramadan. Hakan ma da hadisin Jibril wanda ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisi na Umar bin Khattab shi ma da yake cewa fa akhbirni an islam, ko yake ce mishi mi wasomi Ramadan, da azumin watan Ramadan. Wannan kenan. Wa saba yana mai neman lada wurin Allah, ghafara Allahu lahu ma ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, an gafarta mishi dukkanin abin da gabata na zurban shi. Wannan hadisin kuma Bukhari da Muslim sun karwato shi. Haka ma an ka samu wani hadisi kuma daga shi wato Abi Huraira cikin sabon Annabi Muhammad radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, haqiqa manzon Allah ce: as-salawatul khams, salloli guda biyar, wal jum'atu ila al juma'a, haka ma sallar juma'a zuwa ta juma'a, daga wannan juma'a zuwa wata juma'a da an fuskanta, wa Ramadan ila Ramadan, haka ma ga azumin Ramadan idan ya zo zuwa wannan azumin Ramadan, wancan da mun kauce zuwa wannan Ramadan in, mukaffiratun lima bainahunna idza sunibatil kaba'ir, wato ana kankare zunuban da an kakata tsakanin su matuƙa an ka nisanci mai zunubai. Wata ruwaya kuma idan sunibatul maqatala, idan an kana sun da bayan da ke kasa mutum, wa'anda suka sance mi alkaba'ir ne, wa'anda sai an tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Kaga idan mun yi wannan sallar gata yanzu ta al'asr ɗin nan zuwa magariba, har idan baka aikata wani kabira cikin kaba'ir ba, an gafata maka dukkanin zunuban da kai kanana. Wannan hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad, Muslim roto shi. Haka ma daga cikin su kuma an ka samu wani hadisi da ake cewa wai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, shine man adraka shahr Ramadan bi Makkata, duk wanda azumin Ramadan ya riske sai yana cikin garin Makka, fasamahu, sai ya azumce shi, wa qama minhu ma tayassara, haka ma qiyamul layl cikin shi abin da ya gwargwane ya sauka gare shi, kataballahu lahu mi'atu alfi, wato shahar mi'atu alfi farasin fi sabilillahi, wato Allah madaukin sarki za kataballahu lahu, Allah zai rubuta mishi mi'ata alfi shaharin Ramadan fi masahu, Allah zai rubuta mishi kusan wata 1000 na Ramadan wa'anda ba wannan ba, ma'ana ƙara bashi kusan irin ladan wata 1000 na Ramadan ko da zai zo misali. Wa kataba lahu bi kulli yawmin itq raqabatin, Allah zai ta mishi kuma a cikin kowane yini da ladan wanda yanta baiwa, wa bi kulli yatin itq raqaba, haka cikin kowane dare kuma za a rubuta mishi ladan wanda yanta baiwa, wa kulli yawmin hamalan farsin fi sabilillah, haka ma cikin kowane yini za a samu Allah sarki zai bashi wato lada kamar wasu dawakai wa'anda.
An ka ba su don taimaka ma addinin Allah. Wa fi kulli yawmin hasanatun wa fi kulli lailatin hasana. Haka ma cikin kowane yinin Ramadan da dare kuma za a rubuta mashi lada. Wannan hadisin shi ma hadisi na da'ifi, bai inganta daga Annabi Muhammad. Ibn Rajab al-Hanbali cikin malaman sunna, Allah ji kanshi mashi rahama, cikin tafin shi da ake cewa Lataiful Ma'arif yake cewa isnaduhu da'ifun, isnadin wannan hadisin da'ifi ne, bai inganta ba kenan, mai rauni ne. Wa qala anhu al-Imam al-Albani shi ma cikin Da'if at-Targhib wa Silsilatu Da'ifa, hadithun mawdu', hadisi ne wannan na ƙarya wanda an ka jingina ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka ma idan ka samu hadisi shi ma cikin san na 10 wanda ake cewa Annabi Muhammad ya ce kana Rasulullah sallam, wai masallan ya kasance idza dakhala Rajabun, idan wata Rajab ya shigo, kala zai ce Allahumma barik lana fi Rajab, ya Allah ka muna albarka cikin wannan watan Rajab, wa balligh wa Sha'ban da Sha'ban, wa ballighna Ramadan, ya Allah kuma ka samu cin Ramadan. To har idan ka samu wannan shi ma bai inganta ba daga Annabi Muhammad. Wannan fahimta ce ta malaman sun kai bincike irin su Ibn Rajab al-Hanbali a cikin Lataiful Ma'arif yake cewa haka. Haka ma al-Imam an-Nawawi cikin malaman sunna, Abi Zakariya rahimahullahu ta'ala, a cikin al-Adhkar yake cewa isnaduhu fihi da'ifun, isnadu wannan hadisin akwai rauni cikin shi. Wa qala anhu al-Imam al-Albani shi ma a cikin Da'if at-Targhib hadithun, wato yake cewa hadithun da'if, hadisi ne mai rauni, shi ma bai inganta ba daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaka cewa wa yanbaghi al-isharatu huna ila anna hadha al-hadith min hadith al-ma'na sahih. Sai dai wannan hadisin yana cikin hadisin da yake nuna akan cewa ma'anar shi wato ingantacce ce, mai kyau ce, ma'ana ce mai kyau. So har idan ka samu irin wannan hadisin bai inganta ba daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka ma cikin hadisin da aka kawo kuma akwai hadisin da ake cewa wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan an ka zo don buɗe baki, yake cewa wato Annabi Muhammad sallallahu yake cewa sumna fi Ramadan wa barik Allahumma barikna fi Ramadan da kaza. Har idan ka samu irin wannan hadisin da ya zo aka cewa Annabi Muhammad yana wata addu'a, in bancin addu'an nan ita ce wannan addu'a zahaba dhama'u waftalat al'iruqu wa thabata al-ajr insha Allah, ita kadai ta inganta daga Annabi Muhammad. Amma idan ka samu ta addu'a bata inganta ba daga Annabi Muhammad. Malaman suna sun da'afa wannan hadisi irin su Ibn Hajar al-Hanbali a cikin Da'if al-Ma'arif, haka ma da shi wato Ibn Hajar al-Asqalani a cikin wato Talkhis al-Habir suke ta hadisin bai inganta ba daga Annabi Muhammad. Al-Imam Shawkani a cikin Nail al-Awtar shi ma yake bayanin kan wannan. Haka ma Rasul tafan sunna Albani a cikin Da'ifa wal Mawdu'a silsila yake ta hadisin shi ma bai inganta ba daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da irin wa'annan hadisan. Wannan kenan. Da fatan Allah ka nisanta da mu da hadisai da'ifai da aiki da suwa da hadisai na ƙarya. Allah ka nisanta da mu da yamma Annabi Muhammad ƙarya. Sa'an nan kuma cikin wannan imam musulmi, yan bagi alaina an na'lama fi sha'ani thubut shahr Ramadan, yana da kyau mu san da cewa akan wato tabbatar ganin watan Ramadan, tabbatar shiga watan Ramadan, ana samun shi ne ga al'amura guda biyu. Wato yathbutu duhul shahr Ramadan bi amrayni, watan Ramadan yana tabbata ne ga al'amura guda biyu, tabbata shigo shi. Na farko cikin su akwai wato ru'yatul hilal, ganin jinjirin wata. Wato ganin jinjirin wata, hadisi sun zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan cewa mutane ya kamata su je su da kansu su bincika watan Ramadan dukaran kansu. Wannan kuma hadisin daga Annabi Muhammad masu ya misali hadisi na Abdullahi bin Umar, yana cikin sabon Annabi Muhammad, yake cewa tara annasul hilala, mutane sun tafi wurin sun yi tadibin watan Ramadan, sun didin jinjirin watan Ramadan a lokacin Annabi Muhammad sallallahu fa akhbartu Rasulullah, sai na ba manzon Allah labari, anni ra'aituhu, ni na ga watan, ni karan kana, ni Abdullahi bin Umar, ni sahabin Annabi Muhammad, na gani watan. Fasamahu nabi fa amara nasu bi siyamu, sai Annabi Muhammad ya azunci watan Ramadan, haka ma ce mutane mai su yi shi. Malaman suna yin sanar Shaukani rahimahullah a cikin Nailul Awtar, haka ma da su Ibn Hajar a cikin Talkhis al-Habir da Fath al-Bari, al-Imam an-Nawawi a cikin Sharh Sahih Muslim, haka ma da littafin shi da ake ce ma wato al-Majmu' Sharh al-Muhadhab, littafi ne na fiqh, haka ma da su Ibn Hazm al-Andalusi al-Zahiri a cikin al-Muhalla, haka ma da sauran malaman suna suke bayani akan cewa wannan yake ishara kan cewa watan Ramadan yakan tabbatu ne game ganin jinjirin wata. Misali irin yau yana cikin lokacin da ake diba watan Ramadan, ma'ana idan marace yanzu sai kowa dibi yammaci inda rana ke faɗuwa, ko ba haka ba? A dibi wannan, kai ka diba da ke cikin gida, kai ka diba, kowa ya fito zai bincika ya gani. Wannan ya inganta a sunnar Annabi Muhammad. Haka ake dibin wata, sai ka diba gani. In Allah kadata an gan shi, ko da mutum ɗaya gan shi, matuƙa an samu mutum ya kasance mai adali ne, mutum ne adali, mai makarimul akhlaq, ahlus sunnah wal jama'a, mai koyi da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka ma mai biyat wato dariƙar salafus salih, wato hanya ta magabatan kirki, wannan ya inganta azumi matuƙa ya kasance mai adali ne ba fasiki ba. Wannan inji malaman suna. Misali a cikin su Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla suke bayani kan wannan, suke Al-Imam Nawawi a cikin Al-Majmu' suke bayani kan wannan, Al-Imam Shawkani a cikin Nailul Awtar suke bayani da irin wannan matsalolin. Haka ma wannan malamin Rafiq Mu'min Ash-Shubaki rahimahullahu a cikin Dalil Anam fi Ahkam Siyam suke bayani kan haka ma al-Imam fi Ahkam Siyam shi ma hakan ma. Haka ba ne ka samu littafan su na Salih al-Fawzan rahimahullahu, za ka samu wannan bayani. Haka ma da su Imam Ibn al-Uthaymin rahimahullah da Ibn Baz rahimahullah da su Muhammad Nasiruddin Albani suke bayani akan wannan. Wato al'amarin na karatu ne, na karatu ne al'amarin. Gashi dai sabban Annabi Muhammad irin su Abdullahi bin Umar sun bayani kan wannan. Haka ma Annabi Muhammad ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, ku yi azumi idan kun gani jinjirin wata. Haka ma idan kun ga jinjirin wata kuma me azumi ya riga da wuce, in ji Annabi Muhammad. Hadisin ya inganta na cikin Bukhari da Muslim, haka ma a cikin Silsila da Hadisi Da'ifa, haka ma sul Jami'i na Muhammad Nasir Albani, haka ma sul tafsir sunna. Annabi Muhammad ke wannan bayanan. Haka ma idan ka samu tafin da ake cewa Fadail Siyam wa Salat Tarawih na al-Imam Sa'id bin Ali bin Wafin al-Qahtani, Allah ya kansa masa rama, yake bayani kan wannan cewa matuƙar an ka kasance an gano wata Ramadan, so za a fara azumin wata Ramadan. Matsalan a samu a ce yanzu kasance kila yau inna an bincika an duba ba a gan shi ba, so ai ɗauka mi har zuwa gobe. Gobe daren 30 za a diba shi ma. Har idan kasance daren 30 ba a gan shi ba kila, to lalle fa daren 31 ga wata, ma'ana ke 1 ga wata kenan, mi za a tashi da azumi. Haka in ji malaman suna suke bayani kan wannan. Daga cikin su akwai Imam Shafi'i rahimahullah, ita ce fahimtar sa. Haka ma da Al-Imam Malik, idan ka diba cikin Kitabul Ummi National, Imam Shafi'i yake bayani kan wannan. Haka ma Al-Imam Malik cikin shi a cikin Al-Mudawwanatul Kubra da cikin Muwatta da Muntaqa sharhi na Muwatta na Al-Imam Al-Baji, Allah jikan shi mashi rahama. Haka ma da littafin na Shaukani suke bayani kan wannan. Matukar ya kasance an gane jinjirin wata, za a yi azumi. Wannan fahimta ce ta Annabi Muhammad shi karkashi, domin ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Haka ma sahabin Annabi Muhammad Abdullahi bin Umar, haka ma da su Abubakar As-Siddiq al-Akbar radiyallahu anhu da Umar al-Faruq radiyallahu anhum ajma'in, dukkanin sahabban Annabi Muhammad wannan fahimta ce. Haka ma cikin malaman sunna magabatan musulunci ita ce fahimta ta Sa'id ibn Musayyib, haka ma da Imam Zuhri rahimahullah da Ibn Wahab da Imam Ishaq da Ata bin Abi Rabah, Allah ji kansu musu rahama. Duk wa'annan ita ce fahimta ta wannan malamai. Haka ma idan kai ba su al-Imam Bukhari, Allah ji kansu musu rahama, duk fahimta ce sai Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa, Ibn Al-Qayyim a cikin I'lamul Muwaqqi'in, dukkanin su wannan suke cewa matuƙa an ka samu tabbatar ganin jinjirin wata, wannan ya inganta azumi akan tasar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ke shara kan mu ya mu yawa musulmi fito mu taimaka mu sunar Annabi Muhammad wurin dibin wata. Dan marace yi mata da ke cikin gida kuna dibawa, maza ku fito ku je ku riba, ku fuskanci wato yammaci inda rana ke faɗuwa, wannan babu laifi. Sai dai kuma ishara kan wato amfani da wato telescope, wanda yana cikin wani instrument da ake amfani da shi wurin dibin wata, wanda ke la shakka anna ulama sunna rahimahumullahu ta'ala suke cewa haramun ne amfani da shi wurin dibin wata. Wannan muna ji wannan wurin malaman suna bayanin dare da rana, wato al-hisabatul falakiyya kenan. Wannan bai inganta ba. Ita ce fahimtar Sheikhul Islam Taymiyyah al-Harrani, haka ma da su Ibn Qayyim rahimahullah, haka ma cikin malaman na wannan zamanin namu irin su Muhammad Nasir Din Albani suka ce bai inganta ba, irin su Ibn Baz, Allah jikan su musu rahama, irin su Muhammad Salih ibn Al-Uthaymin, irin Salih Al-Fawzan, Allah jikan su musu rahama, suke cewa wannan bai inganta ba. Illa ana ka samu ta sabuwar kuma wato na'ura da ake amfani ta wurin dibin wata, ita ba ita ke dibin watan ba, illa kaɗai ta mi take ne ishara, ita kasance mata mai wato mai nu wasila ce wurin ganin watan kenan. Wannan babu lafi wurin amfani da ita bittifaqi al-ma'rifa al-mu'asira, dukkanin fahimtar malaman suna na zamani wanda sun ka dumugi wurin fahimtar Alqur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ke shara gare mu yan uwan musulmi, mu dage mu fito mu je mu dibi wata da karan mu. Idan an gan shi, ko da mutum ɗaya ne wanda kasance adali ne adali shi, mace ce ko namiji ko bawa ne, haka ma ko da mata ce ta ce, wannan ya inganta, in ji Ibn Hazmin al-Andalusi cikin Al-Muhalla. Haka malamin Shaukani a cikin Nailul Awtar suke bayani kan wannan. Wa'annan tafan su ne, yana da kyau kai bi irin wannan tafan, zaka samu irin wannan bayanin. Ya Allah ka taimake mu, shiga da mu, ya ba mu ikon koyi da sunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya amfani da mu cikin wannan watan namu. Ya Allah ka ba mu ikon aikata ayyuka alkhairi cikin shi. Ya Allah ka yanta mu daga wata jahannama. Ya Allah ka amfani da mu, ka ba mu ikon dagewa da aikata ayyuka alkhairi. Ya Allah, ƙasar mu ta Najeriya, ya Allah ka shigar da ita. Ya Allah ka mana aminci cikin ta. Ya Allah ƙara kare musulmi yan musulmi duk inda suke a cikin faɗin duniya. Ya Allah ƙara saka mana da aminci ka da albarka kai. Allah ka ba mu ikon dage da istighfari da tasbihi gare ka. Ya Allah ka ba mu ikon salati ga Annabi Muhammad da karatu Alqur'ani da nisantar miyagun ayyuka cikin watan Ramadan. Fa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah. Assalamu alaikum. Wala Adam. Wala Adam. Amin amin.
Wai ka san code ɗin Malam Sagir ne? Ni wallahi na manta, shin 32 ne yake ce min 35 52 ne ko me? Tana nan tana yi.
Sun kai to.
Eh, mu je can wurin shi abin nan ba.
Kai zuwa.
Dole. Ina kila na gane. Bari in gani. In zan.